Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Newcastle za ta raba Werner da Chelsea, Azpilicueta da Alonso za su koma Barcelona da taka leda. Liverpool ta lashe kofin ƙalubale na Community Shield. Mai kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Kai dai gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahotannin. Newcastle United na tattaunawa da Chelsea kan ɗaukar aron Timo Werner, ɗan wasan gaba mai shekaru 26, wanda tsohuwar ƙungiyar RB Leipzig ma ke son sake sayen sa. Brighton ba za ta sake tattaunawa da Manchester City kan Marc Cucurella ba, ɗan wasan baya mai shekaru 24 ba, kan sayar da shi, sai dai in City ta yi tayin da bai gaza fam miliyan 50 ba. Leicester City na buƙatar wato fiye da fam miliyan 50 idan za su amince su sayar da wato James Maddison ga Newcastle United, wanda tayinsu na fam miliyan 40 bai sami karɓuwa ba. Newcastle ta tuntuɓi Burnley kan yiwuwar sayen wato Max Cornet, amma ba ta miƙa tayinta kan ɗan wasan gefen mai shekara 25 ɗan ƙasar Ivory Coast ba. Chelsea na dab da ƙulla yarjejeniya da za ta sa gola wato Kepa Arrizabalaga zai koma Napoli ta Italiya a matsayin ɗan aro na wasan kakar nan. Barcelona kuma na son sayo 'yan wasan baya wato Cesar Azpilicueta mai shekaru 32 da Marcos Alonso mai shekaru 31 daga wato Chelsea nan da makon gobe. Kocin ɗin Arsenal Mikel Arteta ya ce yana buƙatar sabbin 'yan wasa a wannan kakar wasar, kuma Gunners sun ci gaba da mayar da hankali kan wato Youri Tielemans, ɗan wasan tsakiya na Leicester City kuma ɗan ƙasar Belgium mai shekaru 25. AC Milan ta amince ɗauko wato Charles De Ketelaere, ɗan wasan tsakiya mai shekaru 21 daga Club Brugge kan fam miliyan 26.9. An ce Leeds United ma na neman sa. Nordi wato Mukiele, ɗan wasan Faransa mai shekaru 24, ya ce ya ƙi amincewa da tayin komawa Chelsea gabanin ya amince da tayin da Paris St-Germain ta yi masa. Tayin da Chelsea ta yi na fam miliyan 6.7 kan wato Cesare Casadei, ɗan wasan tsakiya na Inter Milan mai shekaru 19, bai sami amincewar shugabannin Milan ba. A gefe guda kuma za ku ji cewa Liverpool ta lashe kofin ƙalubale na Community Shield. Sabon ɗan wasan da Liverpool ta sayo wato Darwin Nunez shi ne ya ci mata ƙwallo na uku kuma na ƙarshe da ya ba ta nasarar kan Manchester City a kofin ƙalubale na Community Shield. Manchester City ta sha gaban Liverpool wajen lashe kofin Premier League a kakar da aka kammala, sai dai Liverpool ɗin ta ce ta samu nasara kan City a wasan da aka buga a filin King Power na Leicester City. Ɗan wasan baya na Liverpool Alexander-Arnold ne ya fara cin ƙwallon farko bayan da data a cikin yadi na 18, wanda kuma ta taɓa wato Nathan Ake kafin ta shiga raga. Sai dai sabon ɗan wasan Manchester City Julian Alvarez ya farke ƙwallo da Liverpool ta ci bayan ƙwallon da Phil Foden ya buga ta dawo ƙafarsa, inda bai yi wata-wata ba ya zira ta a raga. Amma Mohamed Salah ya sake saka Liverpool a gaba bayan ya ci Wato daga bugun finaliti, wato saura minti 8 a tashi wasan, bayan ƙwallo ta bana wato hannun Ruben Dias cikin yadi na 18. Daga bisani wato Darwin Nunez ya ci ƙwallo ta uku, inda ya je gaban magoya bayan ƙungiyarsa yana murna. Sabon ɗan wasan da City ta sayo, wato Erling Haaland, ya nuna cewa za a dama da shi a sabuwar kaka, duk da cewa bai ci wa Manchester City ƙwallo ba, amma ya kusa ya sha ƙwallo bayan da ta bugi wato toke. Tun da farko an tsara buga wasan ne a filin Wembley, amma aka ɗage zuwa filin King Power saboda wasan ƙarshe na gasar nahiyar Turai ta mata da za a buga a ranar Lahadi. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna alamar, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.